Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ɗan Najeriya mai mata bakwai ya bayyana dalar doyarsa a bidiyo mai bada mamaki. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha. A wannan lokaci sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran namu. Wani ɗan Najeriya ya janyo maganganu a kafar sada zumunta bayan ya wallafa hoton gagarumar ma'adanar doyarsa. Mutumin mai suna Chef Gode Ehiwario ya ce ya kwashe sama da shekaru 40 yana haɗa wannan ma'adanar ta doya. A wani bidiyo da ya bazu, an ga ma'adanar doyar mai tsabar girma ta zarce ganin ido, jama'a kuma abin ya burge su matuƙa. Wani bidiyo magidanci ɗan Najeriya da ya wallafa ma'adanar doyarsa ta janyo maganganu kala-kala. Babban manomin mai suna Chef Gode Ehiwario ya wallafa bidiyon a Instagram wanda ya ƙunshi gagarumin ma'adanar doyarsa. Godi mai mata bakwai da 'ya'ya masu tarin yawa ya ce ya kasance yana noman doya sama da shekaru 45 da suka gabata. Ɗan asalin jihar Delta daga Amahia, Aliabu da Apo, tare da mataimakin iyalinsa da ma'aikatansa ya mallaki ma'adanar doya mai girman gaske. Godi ya ce yana noman sauran kayayyakin buƙata da suka haɗa da kuɓewa, tattasai, rogo da kwakwamba da kuma kwakwan manja. Mutum mai tarin mata ya ce yana kiwon dabbobi. Bidiyon ya janyo maganganu daga jama'a, inda wasu ke jinjina yadda ya kuɗance da abinci. @ValidateDate cewa ta yi, "Idan kuwa wannan ne yake samu duk shekara, bai kai ɗaya bisa huɗun gonar doyar mahaifina ba. Wannan kaɗan ne idan aka haɗa su da ta mahaifina. Haka zalika doyar ba su da girma sosai." Mazi Brian Holmes ya rubuta, "Duba abin da ƙoƙarin shekaru 45 ya kawo wa mutum ɗaya. Ka kwatanta idan Najeriya ta yi amfani da damarta a cikin shekaru 61, abin takaici." To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da mu kowane lokaci, Mighty Hausa TV. A huta lafiya.